Jama'a, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Da Saninka Ake Ƙara Masani. A yau muna ɗauki da labarin wani matashi ɗan jihar Gombe da ya shaƙe mahaifiyarsa har ta mutu. Idan wannan haɗuwar ita ce ta farkonmu da kai, kai muna subscribe tare kuma da danna muna alamar ƙararrawa don samun sabbin labarai da rahotanninmu da zaran mun saki a cikin wannan tasha tamu. Wani matashi a jihar Gombe ya shaƙe mahaifiyarsa ta mutu har lahira saboda ta mai nasiha akan ya daina shaye-shaye. Hukumar 'yan sandan reshen jihar Gombe ta gabatar da wasu mutane takwas da ta kama da laifi daban-daban a faɗin jihar. Jaridar ta Nation ta ruwaito cewa ɗaya daga cikinsu mai suna Garba Abubakar ya shiga hannunsu ne bisa zargin shaƙe mahaifiyarsa, wato Salamatu Abubakar, 'yar shekara 45, inda shaƙewar ta yi sanadiyar rasa rayuwarta. Kwamishinar 'yan sandan jihar Gombe, wato Tola Baba Ita, na faɗa daidai, ya ce wanda ake zargin ya yi wa mahaifiyarsa haka ne saboda ta masa faɗa ya daina shan mayagun ƙwayoyi. Wanda ake zargin ya shaƙe mahaifiyarsa ne saboda ta masa faɗa ya daina ta'ammali da mayagun ƙwayoyi. An yi gaggawan kai matar babban asibitin Komo, amma likita ya tabbatar da rai ya yi halinsa. Mu ce Allah ya ji kanta.